الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا safiya ta 10 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda shine daidai da safiya ta 11 ga watan April shekara ta 2022 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam, in zancen ya inganta. Mun tara wannan masallaci mai albarka, Masjidul Qur'an, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alqur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan cibiya ta Az-Zahra Islamic Institute cikin wannan gari mai albarka, garin Suleja. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 27, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 28 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Kamun haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko tana cewa, menene ma'anan sunan Farzana? Farzanatu. To, suna ne na Faransanci, suna ne na Faransanci, na Farisiya. Kuma abinda sunan yake, ma'anan sunan shine macen da take da hikima sosai kuma take da kaifin hankali da basira. Shine abin da ake nufi da Farzana. Mai tambaya ta biyu take cewa mata ce da mijinta, tana son shi yana son ta, uwar miji kuma ba ta son matar sosai, tana son ta kaɗan kenan, sosai ne ba ta son ta. Ok? To malam, ya za a yi da uwar kenan? A? Ya za a yi da uwar? Don ita so take yi ɗan ya saki matar shi, kuma shi yana son matarsa, ita ma matar tana son mijinta. Wato ku fahimci wani abu guda ɗaya. Galibi da yawa abin da ke kawo matsala tsakanin matar ɗa da uwan miji wani lokacin daga matan ne. Wani lokacin daga matan ne. Bayan da za a yi mace ta haifi ɗanta, ta sha wahala da shi shekara da shekaru, ƙila ma mahaifinsa ya mutu ya bar mata su a matsayin marayu, ta toya wannan, ta ƙulla wannan, ba don komai ba sai don 'ya'yan su yi karatu. Sun yi karatu, duk ta wahalar da rayuwarta saboda su. Sun yi karatu, sun zama wani abu yanzu. Lokacin da ya kamata ta huta, sai ya je ya auro wata figalalliyar mata, ita kuma ta zo ta ce ba za a yi wa uwar kaza ba, ba za a sai mata kaza ba, ba za a mata kaza ba, ba za a mata kaza ba. Zai yiwu? Ya za a yi uwar ta soki? Ba zai yiwu ba ai. Ko kuma in uwar ta zo gidan ki ringa mata wani gani-gani, kamar ta zo ta takura muku, ta zo ta matsa muku, kamar an za a kwashe dukiyar a bata. Wanda ko kwashe dukiyar aka bata ta cancanta. Ko ba haka ba ne? Ya kamata ku gyara gaskiyar magana. Dan kin mallaki miji yana son ki, Allah ya jarrabe shi da son ki, ba shi ke nuna cewa kuma mahaifiyar shi da yayyinsa da ƙannansa ba su da wani haƙƙi a kan shi ba sai ke kaɗai, ba zai yiwu ba. Inda za ku gane cewa abin akwai son rai shine idan mijin zai yi wa uwarsa kyauta, da zai siyo turmin zani na 20,000 ko 30, Sai matar ta ce, haba, me baba za ta yi da wannan zanin? Ai ba irin na yayinsu ba ne wannan, ai yayi tsada. Yanzu kana ba ta wannan zanin ma buba za ta je ta ɗinka da shi, kaga an cuci zani kenan. Amma da zai siyo turmin zanin ya ce wannan ki kawai mahaifiyarki, a aiko an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ok, mahaifiyarki ita ce bata yi tsufan da za ta ɗora wannan ba, shi mahaifiyar shi ta yi tsufa. Akwai son kai ko babu? Akwai son kai. Kawai baiwa Allah, in kina son zaman lafiya, ki bi uwan mijinki kawai, ki kyautata mata, ki mata biyayya. Saboda da dai ya rabu da uwarsa gwara ya rabu da ke. Dan ke in ya rabu da ke zai iya auro irinki guda huɗu. Amma in ya kuskure ya rabu da uwarsa saboda kefa, zai ƙara samun wata uwar? Ba zai yiwu ba. Kuma ke ma ba za ki ji daɗi lokacin da ɗanki ya girma ya mallaki hankalin kansa ya zama wani abu, kina ji kina gani wata da ya gani akan titi ta zo ta ƙwace mata ɗa ba, ta zo ta ƙwace miki ɗan. Zai yiwu? Za ki ji daɗi? To abin da baka so a yi maka, kaka yi ma wani. Abin da baka so kar a yi maka, to kar ka yi ma wani. Ki zama mai taimakon mijinki gurin ɗora shi kan yi wa iyayensa biyayya, ya rabu da su lafiya. Idan bai yi ba, ki tirsasa shi, mama na son kaza, tana son kaza, dan Allah ka yi mata kaza. Gaskiya in baka yi ba, ba za mu shirya ba. Dole ki tirsasa shi yayi. In ya siyo zani mai tsada ya kawo miki, ya siyo zani mai arha ya ce wannan na maman shi nake, ce a ni na yadda zan sa wannan mai arha, a kai wa mama mai tsadan. Ina fata an fahimta. To idan kina ƙoƙari gurin kyautata mata, Allah da kanshi zai haska zuciyarta ya sa ƙaunarki a cikin zuciyarta. Amma bayan da za kina cutar da ita, ki tunanin wai a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Sannan ku kuma iyayen miji, kuma gare ku akwai wata uwan mijin duk abin da za a mata na kyautatawa fitinanniya ce. Wata uwan mijin ba wallahi fitinanniya ce. Gari na wayewa idan tana kan bolan ɗakin ɗan, daga me suka ci, me ya kawo, bayan fa an kai mata nata ita ma. Ko kuma ɗan na sallama yana shigowa idan tana kan hannunsa, wace leda ce tafi girma, sai ta ɓata rai ta ga to wanne za a miƙo mata. Akwai su. Wata uwan mijin duk abin da matar ɗan za ta yi mata na kyautatawa ba za ta gani ba, sai mijin ya dawo, yana dawowa sai ta fashe da kuka ta ce yau wuni ne ba a bani abinci ba, kuma wallahi ƙarya take yi. To me riban ku idan 'ya'yanku ba su zauna lafiya da matayensu ba? Kin ci naki zamanin tare da mahaifin shi, ko ba haka ba? Shi ma yanzu ki bar shi ya ci nashi zamanin tare da matarsa. Ki ringa musu addu'a, kina musu fatan alkhairi. Shine uwa ta gari. Saboda haka kowane ɓangare sai ya tashi da gaske ya gyara alaƙar da ke tsakaninsa da kowane ɓangare, sannan sai a ci nasarar rayuwa. Wannan tambayan na yi iya ƙoƙari na in gane ma'anan, ban gane ba. Zan karanta abin da na fahimta, idan wadda ta yi tambayan tana kusa sai ta yi mana bayani. Wai tsohuwa ce idan ta ɗura ruwa a gora ko abinci za ta lashe hannu, to meye matsayin azuminta? Za a ciyar mata ne ko koya? To ban gane tambayan ba. Tana ɗanɗana abinci ko kuma in tana azumi tana cin abincinta? Ko tana ɗanɗana abinci a girki? Eh. Sai ta lashe hannunta kawai abinta, kuma tana yin azumi. Eh, to ba azumi mana. Ba azumi. Ba azumi. Tunda har ta iya yin, ai ba kullum ne take yin haka ba ko? Ko kowane azumi haka take yi? To shikenan kawai kenan kila ba za ta iya yin azumi ba. Idan tsufanta ya kai ba za ta iya yin azumi ba, sai ta ajiye azumin kullum sai a ciyar mata ko ta ciyar. Idan tsufa ya kai tsufan da mace ko namiji ba zai iya yin azumi ba, shekarar ta 80, 90 a duniya, an fahimta? Ba ta yin minti 10, 20 ba ta ci abinci ba. To a wannan yanayin ba za a tilasta mata dole sai ta yi azumi ba.
Sai ta ajiye azumi kullum sai ta ciyar. An fahimta? Na'am? Sai ta ce za ta iya, kuma minti ɗaya biyu za ta karya shi, za ta karya azumin. Shikenan, wannan ma yana daga cikin rikicin tsufa. Ku a matsayinku na 'ya'yanta da kuka fahimci haka, sai ku ce to shikenan, ki ci gaba da yin azumin. Kullum an kai azumi ku ciyar mata, kullum an kai ku ciyar mata. Ita tana nan tana ganin azumi take yi, ana nan ana ciyar mata. Ran da ta yi ƙoƙari ta iya yin guda ɗaya cikakke, za a ba ta lada, ya zama double, ga na ciyarwa ga kuma ladan yin azumin. Ran da ta kasa ta karya ɗin, dama an ciyar mata, ya zama makwafin wancan. Ina fata mun fahimta. Na'am. Wata mata ce da sun rabu da mijinta, to shine ya tilasta aka mai da auren. Bayan da aka mai da aure, sai ya nemi da su bar garin, ita kuma sai ta ƙi bin shi. Sai ta ƙi bin shi, bayan nan shi sai ya tafi abinsa, bai dawo ba sai bayan shekara 5. To shine ta ce ya sauwaƙe mata, ya sake ta kenan ko? Sai ya ƙi. Sai ta kai shi ƙara gurin iyayen shi. Ta yi laifi? A farko, me dalilin da ya sa ta ƙi bin shi inda ya ce su tafi? Idan abin da ya sa ta ƙi bin shi garin da ya zaɓan musu don su koma, wani ra'ayinta ne kawai na duniya, ba don Allah ba ne, to ta yi laifi. Saboda mace tana bin mijinta ne, duk inda mijinta ya ce su je, to za ta bi shi su je can su zauna tare, saboda ibada take yi. Ina fata mun fahimta. Idan ko a'a, idan ta bi shi za ta samu matsala gurin addininta da rayuwarta da mutuncinta, shi yasa take bin shi wannan garin, to ba ta da laifi, saboda ta ƙi bin shi ne don ta kuɓutar da addininta da mutuncinta da kuma rayuwarta. To wannan ba ta da laifi. Sanda ya dawo ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba, tana da dama. Ƙila saboda cutar wanda ke tsakaninsu ya yi yawa, shi sa ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba, ta kai shi gurin 'yan uwansa. Idan 'yan uwan sun samu galaba a kan shi cewa lallai kurakuran da yake tafkawa sun yi yawa, saboda haka ya gyara, ya yi alkawarin zai gyara, to ta yi haƙuri su ci gaba da zama. Ta yi haƙuri su ci gaba da zama, tun da ya yi alkawarin zai gyara, sai ta taya shi da addu'a Allah ya ba shi ikon gyarawa. Idan kuwa ya doge akan ra'ayinsa da halinsa da ɗabi'unsa munana wanda suka saba wa shari'a, ita kuma ba za ta iya zama da shi ba da haka, to shikenan, iyayen shi sun ci galaba akan shi ya rabu da ita, kuma ya rabu da ita, shikenan yayi. A an yi an yi ya rabu da ita, ya ce shi ba zai rabu da ita ba, to sai alkali ya shigo ciki. Alkali sai ya shigo ciki, alkali zai kalli matsala da kansa ta fuskar shari'a. Idan matsalar ta kai shari'a ta raba auren, to alkali zai raba auren, ko mijin ya so ko bai so ba, kotu za ta raba auren kuma auren ya rabu. Idan alkali ya kalli matsalan a shari'a ba ta kai a raba auren ba, ita kuma yanzu ta dage cewa lalle sai an raba auren, ba ta son shi, to za a raba auren, amma abin da za a yi shine khul'i. Za ta biya shi sadakinsa da kuɗin aure, alkali ne zai yanka mata kuɗin da za ta biya shi. Da ta ɗauki kuɗin ta bashi, shi kuma ya sa hannu ya karɓa, aure ya ƙare. Shi ake kira khul'i. Ina fata mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am. To ba ita take bin shi ba? A shekara 5 Yayi yayi ta bi shi, ta ƙi bin shi. Na gaya miki, ita wannan matsalar kotu za a je. Idan iyaye suka kasa sasantawa, sai a je gurin alkali. Shi alkali zai kalli dukkan matsalolin ta kowace fuska ta shari'a. Yanzu shekara 5 da ta tafi, da ka tafi ka batta, me take ci? Idan ai shine ne bayani, ta ƙi bin shi saboda ta tsira da addininta da mutuncinta da kuma rayuwarta, ko ba haka ba? Shine ne magana. Idan haka ne, kin ga tana da gaskiya saboda ta zaɓi inda za ta yi addini, don shi kullum musulmi na zaɓen inda zai yi addini cikin kwanciyar hankali, kuma mutuncinsa zai kare mutuncinsa da rayuwarsa gaba ɗaya. To shine musulmi yake rayuwa a gurin. Duk inda addininsa ke fuskantar barazana, addini shine farko. Ba za ka iya yin addini ba yadda ya kamata, kuma sannan rayuwarka tana cikin barazana, to ba za ka je wannan gurin ba. An fahimta? So irin wannan matsalar da a ce bata yayi, to wannan hukuncin shi daban shi kuma. To amma yana nan, an san inda yake shekara 5, dole sai alkali ya shiga ciki. An fahimta? Dai yanzu ta yiwu yanzu in ba da wata amsa, na ji ta bakinta ne kawai, amma inda shi kuma zai rubuta tasu takardar, in ka ji hujjoji ko dalilan da zai kawo, sai ka ga kila sun wuce nata. An fahimta? So a matsalan aure irin wannan, bai yiwuwa ka ba da fatawa ta ɓangare ɗaya. Dole sai an ji ta bakin mijin, me dalilin da yasa ya ce su bar garin nan su koma wani gari, me zaman lafiyan garin da sauransu. An fahimta? Dole sai ka ji ta kowane ɓangare tukunna. To wanda zai warware wannan matsala cikin sauƙi shine alkali. Zai nemi mijin, ya nemi matan, ya ji ta bakin kowa da kowa daga cikinsu, sannan sai ya kalli matsalar ta fuskoki daban-daban na shari'ar musulunci, sannan sai ya yanke hukunci. Ina fata mun fahimta. Na alkali ya raba auren? Shikenan, kenan alkali ya kalli dalilan ta sun fi nashi ƙarfi. Shine abin da nake faɗa muku kenan. Alkali shine zai kalli dukkanin matsalolin ta kowace fuska. Shi yasa ta ƙi bin shi, ta yafe masa. Masha Allah, shikenan. Ta kalli mutunci da ke tsakaninta da shi saboda 'ya'ya. Ko da nan gaba 'ya'yan sun taso za su ce uwarsu ta yi wa ubansu mutunci, ta kyautata masa. Ko da rabuwa ta zo, dole sai an rabu, akwai haƙoƙinta a kan shi, amma ta ce ta yafe saboda su. Kun ga dole 'ya'yan za su ji daɗi kuma za su ƙara girmama ta da tausaya mata. An fahimta? Shi yasa kowa daga cikin ma'aurata, ku iyaye mata, ku iya ƙoƙarin ku, wasu abubuwan da yawa za ku kawo da kai ne saboda mutuncin 'ya'yanku. Haka su ma maza, wasu abubuwan da yawa za su kawo da kai ne saboda mutuncin 'ya'yan. An fahimta? Saboda dai familin ya zama ya rayu cikin inganci da aminci. Wannan ta ce mace ce tana da 'ya'ya maza guda shida, shi kuma mijinta yana son 'ya mace saboda an ce tarbiyyar 'ya mace akwai lada sosai. To shi kuma yanzu yana son 'ya mace, ita kuma a ranta ta ji cewa ba za ta haifi 'ya mace ba, gashi ya ce zai ƙara aure. Sai ki mai addu'a, ki mai fatan alkhairi, Allah ya bashi mace ta gari da za ku zauna lafiya. In ya tashi bashi ya macen, ya bashi ta gari wanda za ta taimake shi gurin addini da sauransu. Kuma waye ya gaya miki cewa mutum na ji a ransa cewa ‘ya'ya maza kawai zai haifa ko ‘ya'ya mata kawai zai haifa? A'a, Allah tabaraka ta'ala shi ke da ikon azurtawa. Lillahi mulku samawati wal ard. Ga Allah ne mulkin sammai da ƙasai yake. Ya khluqu ma yasha, yana halittan abin da ya so. Yana halittan abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inatha, yana ba da kyautan ‘ya'ya mata zalla ga wanda ya so. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da kyautan ‘ya'ya maza zalla ga wanda ya so. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, Wani kuma Allah in ya ga dama sai ya cakuɗa masa, ya bashi 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya so kuma sai ya mai da shi aqimi, wanda baya haihuwa. Ana samu a cikin maza, ana samu a cikin mata. Wani namijin baya haihuwa, ba zai kuma taɓa haihuwa ba har abada. Wata macen ba ta haihuwa kuma ba za ta taɓa haihuwa ba har abada. So Allah kaɗai shi ke da wannan ilimin. An fahimta? Kin haifi 'ya'ya maza guda 10 a jere, duk haihuwa maza, duk haihuwa maza. To me naki na yanke tsammanin ba za ki haifi ya mace ba? Kila kwatsam sai Allah ya azurta ki da ciki, ashe yan biyu ne mata. Ba a haka? Aha. Kawai dai mijinki yana so ya ƙara aure, kishi ya motsa. Wa alaikum salam. Macen kowa ce ce? To sai Allah ya kawo mata macen da za ta ringa shaƙe ta, tana haɗa ta da bango. Allah ya bata ya macen, maimakon a wa mijin addu'a Allah ya bashi ikon aure. Oh, wannan ai mugunta ne, wannan ai mugunta ne. Bari ku ji wani abu guda ɗaya, abinda ba kwa so ku ringa ji. Akwai hikima mai yawan gaske a cikin ƙara aure. Ko kun sani ko ba ku sani ba, ko kun fahimta ko ba ku fahimta ba, ina fata kun fahimta. Malamai suka ce, ku saurara, duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara magana da shi a cikin Ƙur'ani, to akwai hikimomi mai yawan gaske a cikinsu. Da Allah ya tashi magana aure, mata nawa ya fara da shi? Mata biyu. Saboda mace ɗaya a gurin ɗa namiji, duk wanda Allah ya bashi mace ɗaya, to an jarrabe shi ne, ba za ta iya handling matsalolinsa da bukatunsa ba. An fahimta? Ita mace ɗaya a gurin namiji maneji ne. Za ki tafiya, ya zai yi? Za ki rashin lafiya, ya zai yi? Idan kin haihu, ya zai yi? In kina jini, ya zai yi? Ya fita ya tsallaka titi? A wata ta ce to ya tsallaka ɗin mana. An fahimta? To amma idan biyu ne fa, kun ga an samu makwafi kenan. Haka ne ko ba haka ba? Sannan ita mace ɗaya da kuke gani, ita mace ɗaya da kuke gani lalura ce ga ɗa namiji. Da Allah ya ambaci, wallahi al'azim, wallahi al'azim, a ƙasar Saudiyya uba shine zai fito titi yana neman saurayin da zai je ya sadu da yarsa a gida, shi ya biya kuɗin, saboda ba mijin da zai aure ta, ba miji. Ta zo ta ci kwalar rigan mahaifin, ko dai ya nemo mata wanda zai biya mata bukatanta, ko kuma shi ya biya mata buƙata. Yana kuka zai fito titi yana nema, to shi zai iya biya mata buƙata? Ba zai yiwu ba, dole ya nemo mata. Da a ce sun bi shari'ar Allah, sun bi karantarwar musulunci, za su fada wannan musibar? Ba za su fada ba. Sannan wani son kai naku na mata, bari kira shi son kai. Da ɗanki zai ƙara aure, har jikinki na rawa, a je kasuwa a siyo kaza, a gayyato wance, a gayyato wance. Da wanki zai ƙara aure, ke ce amara ƙirjin biki, haka ne? Da yayanki zai ƙara aure, ke ce zaki haɗo mai akwatin da sauransu. Danginka kai miji da zaka ƙaro auren, ko mamanka da yayanka da ƙanwarka da waye-waye naka suna murna, suna farin ciki, a dafa kaza, a sauke kaza, a ɗora kaza, a ɗora kaza. Amma da a ce yayan nan taka mijinta ce zai karo aure, to duka dangin sai su haɗa kai, babu mara mutunci sai kuma wannan mijin. Ba haka kuke yi ba? Har anko kuke fitarwa idan ɗan uwanku zai ƙara aure, ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ba haka ba ne? To me yasa idan mijinki kuma zai ƙara aure ki ce pap bai isa ba? Saboda matan wanki ko matan kaninki ita ba mace bace. Har cewa kuke yi, ai gwara a mata kishiya, yanzu za ta gane kuranta, da ta yi kane kane ta mamaye gida. Ba haka kuke cewa ba? Kenan ku da kanku kun tabbatar abin da kuke yi san ranku ne. Alaikum salam.
Gaskiya duk ana samun wannan. Amma ke lokacin da zai aure ki, wake da tabbacin cewa in kin shigo gidan za a zauna lafiya? Eh, wake da tabbaci? Babu ai, gaibu ne, gaibu ne, haka ne ko ba haka ba? Kawai addu'a. Me yasa in aka zo aure, tun daga neman auren da an ji kai kuɗin sadaki, za ce Allah ya ba su zaman lafiya, ya haɗa kansu, ya ba su zuriya tayyiba, ko ba fata ake, fa'alu ake yi, ai fata ake yi, haka ne? To sanda zai ƙara auren, ke ma ki fatan Allah ya baka ikon yin adalci, Allah ya sa ta gari ce, in alkhairi ne auren nan naka da wance, Allah ya tabbatar da shi, ya ba mu zaman lafiya da arziki. Ki addu'a mai kyau. In ba alkhairi ba ne, Allah ya canja maka da mafi alkhairi. Suna jin kuɗi ya shigo sai aure. To barin ga ya kawo muku gida da ya auren, wanne ya fi?
Malam, kamar tambayar da aka yi akan yaran maza ɗin nan, malam, ina ce ko Allah yakan baka abin da ya ga zai maka alheri
Of course.
To me yasa to mu muke wasu suke zaɓi ne akan abu zaɓi da Allah subhanahu wa ta'ala?
Saboda shi ɗan adam Allah ya halicci zuciyarsa da son 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. To idan mutum zuciyarsa ta karkata kan son 'ya'ya mata kuma sai aka bashi 'ya'ya maza, ko yana son a cakuɗa mai sai aka bashi guda ɗaya, to dan ya shiga damuwa da tashin hankali kan rashin wannan, ba za a zarge shi ba, ba za a zarge shi ba. Kin fahimta? Saboda haka Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Banin aka ce 'ya'ya maza sun shiga ciki, mata sun shiga ciki. To menene ke sa mutum ya kuɓuta daga wannan musibar? Ƙarfin imani da sakankancewa shi cewa Allah na da hikimar da yasa ya bashi 'ya'ya maza zalla. Amma kuma ba a hana shi fa ya ta addu'a Allah ya bashi 'ya'ya matan ba, ba a hana ba. Kai ta addu'a Allah ya baka. Idan kuma bai baka ba, kana da dama ka ƙaro wani auren. Kina da dama ki ce ƙara aure don mu samu 'ya'ya matan. Wa alaikum salam. Na'am? Eh. Da ya samu me? Eh. A ji a zubar da cikin. A ba za ta biye masa ba, ba za ta yadda da shi ba, saboda ya umarce ta da saba wa Allah. Kashe rai babban laifi ne, yana daga cikin kaba'irul zunub, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Ba a yi wa kuma mutum dan adam biyayya a gurin saban Allah. Idan ya ce ta zubar da cikin, ta iya ƙoƙarin ta gurin yi mai nasiha da nuna mai kuskuren laifin da yake so ta aikata. Idan ya fahimta, falillahi alhamd. Idan bai fahimta ba, yana da iyaye, yana da yan uwa, ko sai ta je ta gaya musu, wane fa ya matsa lalle sai na zubar da cikin nan. Gaskiyan magana ba zan biye mai in saba wa Ubangiji na ba, sanda za a mun duka a lahira yana ina? Kin fahimta? Idan yan uwansa da iyayensa sun mai magana ya ji, falillahi alhamd. Idan bai ji ba, to har gaban alkali za su iya zuwa. Na'am, ku saurara dan Allah.
Sai ya ce ta yaɗa shi, to sai aka samu bayan wani lokaci Allah ma ya jarabce ta da lalura da ta zo ta sami ciki, kuma sai ya kasance mace ce. Sai ya ce ta koma asibiti a zubar da ciki. Sai 'yan department suka ce cikin ya zama mace, kar a zubar, an zubar yana iya zama illa. To sai ya tsani waɗannan 'ya'ya.
Eh, to dan ya tsane su, tunda ubangijin da ya halicce su yana ƙaunar su, ai abu ne mai sauƙi. Kar ta zubar, ba ta san me za ta haifa ba. Ta yiwu wannan ɗan da za ta haifa, mace ko namiji, zai kawo ci gaba a addinin musulunci da al'umma. To in ta kashe shi, ai ta kashe wannan alkhairin da ɗan zai zo da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ɗa ba a kashe shi, kuma arzikinsa yana gurin ubangijinsa. Dan miji ya kyamaci ɗa ko ya tsane su, kar ta damu. In Allah ya hore mata taiwa yayan, ta ciyar da su, ta shayar da su, ta tufatar da su. Allah na kallon abin da ta yi. Allah na kallon abin da ta yi kuma zai mata sakamako. Ina fata an fahimta. Wannan ta ce Wannan kusan irin tambayar da aka yi ne yanzu. Mace ce na da ciki, mijin ya ce lallai ta zubar saboda yanayin rayuwa, ga ba wurin zama, ma'ana ba muhalli. A'a, to ba wurin zama ba muhalli shine wa ya ce to ya mata cikin? In sun san babu gurin zama, babu muhalli, ga yanayin rayuwa. A'a, wato mutane suna manta ƙarfin mulkin Allah. Duk wanda ka gani a duniya Allah ya san da shi, kuma arzikinsa yana gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kun ga wannan ɗan da yake ciki aka ce a zubar da shi saboda in ya zo zai takura muku, babu gurin kwana ba waye, ƙila sanadiyan shi ne, sanadiyan zuwansa ne Allah zai ba ku gida. Da ku sani ba, saboda kowane ɗa da arzikinsa yake zuwa. Kowa. Ba ku ji hadisi ya ba mu labari ɗa a ciki kamun ya fito sai ya rubuta arzikinsa gaba ɗaya ba? Ta yi sanadiyan wannan ɗan da kuke cewa a zubar da cikinsa, sanadiyansa ne za ku samu gida. Ba ku taɓa ganin mutumin da ya zauna a duniya ya gama rayuwarsa shekararsa 40 yana aikin gwamnati ko yana kasuwanci, amma a gidan haya yake. ‘Ya'yansa guda 20 duka a gidan haya ya haife su, sai mutum ɗaya a cikin ‘ya'yan ya sai mushi gida. Ba ku taba gani ba? Da yawa Allah ya kaddara kai ba za ka sayi gida da kuɗinka ba, amma 'ya'yan da ka haifa ɗaya zai tashi ya girma ya sai ma gida, ya sai ma mota. Haka ne ko ba ka ba? Ya hana ka zuwa ma kasuwan, ya ce ka zauna yanzu ka huta. Inda kun zubar da cikin shi ba, ba da wahala za ku kare ba? A wahala za ku kare. Idan rayuwa ta yi tsanani, mai da al'amura ake zuwa ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya san kowa, kuma ya san dalilin da yasa ya jarrabu kowa, kuma zai ba wa kowa gwargwadon abin da zai ishi kowa ɗin. Saboda haka babu bukatan wai a zubar da ciki saboda gudun talauci. Ina an koma jahiliya kenan, an koma zamanin jahiliya, masu binne ɗa da rai, ya da ranta saboda gudun talauci. Wannan ta ce miji ne yana da mata uku, to a ciki akwai ɗaya ta fi kowa kishi kuma ba ta da haƙuri. Sai wata matsala ta faru tsakanin su da mijin. To. Na kasa fahimtar tambayar nan. Idan wanda ta rubuta tambayar tana kusa, don Allah ta yi magana. Na kasa gane wannan tambayan. Wannan ta ce a sa mahaifiyarta a cikin addu'a, Allah ya yaye, Allah ya yaye kowa da damuwan da yake ciki. To Allah Ubangiji ya yaye wa mahaifiyarki damuwar da take ciki. Allah Ubangiji ya kawo mata mafita da sauran mutane baki ɗaya. Na'am.
Wai kaman kana anguwa ne tare da makwabci.
Na'am.
Kana anguwa ne kana da makwabci.
Na'am.
So kuma kai abincinka ya ƙare.
Na'am.
Gidanka baya.
Na'am.
So kuma makwabcinka da yana da shi.
Na'am.
Ka je wurin shi akan wai ya baka ko da rancen shinkafa ne ko kuma makwabcinka sai ya dawo ya kawo maka sai ka biya. Wai kai ka ci riba ne a wurin?
Ka yi me?
Ka ci riba.
Ka ci riba? Dan ka je gurin makocinka ya baka aron abinci?
Ya baka aron abinci kuma sai gidanka ya dawo. In ya dawo sai ka biya. Wai ka ci riba.
Baka ci riba ba. Baka ci riba ba. Matukar abin da aka baka aro shi ka dawo da shi. Misali, kin je gurin makociyarki ta baki aron a gwangwani biyu na shinkafa, mijinki baya nan, ga yara ga yunwa, wanda asalin abin da ya kamata shine ta kira mijinta, ba za ta baki kai tsaye ba fa, sai ta kira mijinta.
Ta kira mijinta tambaye shi, to a makociyanmu wance, na san kila dai baka santa ba, gidan wane dai. Sai ya gane suna cikin tashin hankali, ga mijin ya yi tafiya bai dawo ba, ga ba su da abinci, to ta zo cewa mu ba su aran shinkafa mudu ɗaya kamun mijin ya dawo, in ya dawo za su dawo mana da shi. To ya ka gani? Amma ni in a shawara ne, in kana ganin babu damuwa mu ba su kyauta, tunda tabbas na tabbatar ba su da shi. Sai ce shikenan a ba su kyauta. Shikenan sai a ba su kyauta, saboda makoci ne, yana da wannan haƙƙin a kanku, yana da wannan haƙƙin a kanku, makoci ne. Amma sai kika tambaye shi aran, shi ma da yake irin ki ne, sai ce to a ba su aran, amma a tabbatar fa aro aka ba su, kuma yana dawowa su dawo mana da shinkafan mu. Shikenan sai kuka ba su aron mudu ɗayan. To idan ya suka tashi dawo muku da shi, mudu ɗayan nan za su dawo muku da shi, yayi daidai, babu matsala. Amma sai kika ce to ga mudu ɗaya, amma fa ki tabbatar in kun tashi dawowa da shi za ku dawo mana da mudu ɗaya da rabi. To yanzu riba ta shigo ciki. Ina fata an fahimta, wannan rabin mudun shine ya zama riba. An gane? Amma aka dawo da shi mithilin bi mithilin, yanda aka karba haka aka dawo da shi, mudu ɗaya na shinkafa, mudu ɗaya na shinkafa, ya wadatar. An gane ko? Na'am. Wai za a iya yin bismillah a cikin wanda zai yi alwala a banɗaki, zai iya yin bismillah? Zai iya yi a cikin ransa, a cikin zuciyanki ki yi bismillah sannan ki alwalanki, babu damuwa insha Allah. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Dan wa da dan kani.
To ɗan wa'an yana da mata, yana da to sai aka sai da wani waje haka gida na gefe ya ce a shaguna. To da aka yi shaguna kenan, wanda suke ɗan wa'an sai gini ya zube ma yaron wanda suke gefe kuma suna da halin da za su biya diya. Sai ƙanin uban da su ne uba sai ya ce wannan ya biya, an yafe.
Kanin uban.
Eh, ƙanin mahaifin ya baban.
Eh.
Sai ya ce wai ya wuce, dan me zai ce a biya diya, ai in yi haka za a zage shi. Na ce to akan me hakki ne ya kamata a biya da Allah ya ce wai dan me zai ce a biya, ya ce an yafe.
Mahaifin yaron da aka kashe yana da rai?
Mahaifin yaron yana raye.
Shi ma ya ce ya yafe?
A'a, shi ƙanin mutum yana son a biya shi, amma ƙanin mahaifin ya ce kada a biya.
A to ai tun da mahaifin yana nan.
Ba mahaifin bai ansa ba shi nan, ƙanin shi ne da suke uba ɗaya shi ya ce kada a biya.
Shi ya ce kada a biya saboda kar a ci, kar a yi surutu. Wato mutane kun fahimci wani abu guda ɗaya, duk abin da shari'a ta ce a yi, to yin shi shine samun zaman lafiya. Ko ka gane hikimar ko baka gane hikiman ba. An fahimta? Ko ka gane hikiman ko baka gane hikiman ba. Mahaifin yaro da mahaifiyan yaro su ne suke da haƙƙi akan su yafe ko kar su yafe. Ko da wan mahaifin ya ce ya yafe, tunda mahaifin yana da rai, to shi wan shi asuwa. Yanzu ita mahaifiyar tana da dama ta kira mahaifin yaron, to ga abin da ya faru, wanka ya ce kaza, kuma ka san muna bukata, kai magana. Sai ya ce a'a, misali tunda ya ce mun yafe kawai shikenan mun yafe, shikenan sun yafe. Sai ya ce a'a, to shikenan, ya kira ya ce a'a wane, kai da ka ce ka yafe fa ba ɗanka ba ne, ɗana ne. Saboda haka gaskiya mu ba mu yafe ba, tunda suna da halin da za su biya mu diyan, da ba su da hali sai mu yafe, amma tunda suna da hali gaskiya su biya mu diya, yayi daidai. Yau ko an ce ba su da mutunci, ai faɗi ne kawai a baki ko? Su ba sun bi shari'a ba ne? Sun bi shari'a ne. Wannan ta ce kishiya da kishiya, ku yi haƙuri ku zauna lafiya. Kawai ku yi haƙuri ku zauna lafiya. Wannan na ƙoƙarin kulla ma wannan sharri a gurin miji, wannan na ƙoƙarin, ba fa shine kishi ba fa. Ki ta ƙoƙari kina ɗanawa abokiyar zamanki Bom tana takawa yana tashi da ita a gurin mijinta, ba shi ke nuna cewa ke ce ta gara a gurin mijin ba. Sannan kuma ba shi ke nuna cewa wannan abin da kika yi shine kishi ba. Menene kishi? Kishi shine ku ringa rige-rige gurin sa mijinku farin ciki da kwantar mai da hankali da ƙoƙarin kawo zaman lafiya a cikin gidansa. Duk abin da kuka yi, step ɗayan kuka yi na ƙoƙarin zamun zaman lafiya a gida da kwantarwa miji hankali, lada za a rubuta muku. Step ɗaya idan kuka yi na ƙoƙarin tada wa miji hankali rashin zaman lafiya, zunubi za a rubuta muku. To me amfanin wannan? Duk sanda suka haɗu da kishiyan sai rai ya ɓaci, sai ta kulla mata sharri a gurin mijin. To me amfanin wannan? Ha? Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Tambayoyin ku yi haƙuri, gobe sai ku rubuto, gobe sai a amsa. Za mu tashi farkon aya ta 28. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce, kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku ringa kafircewa Allah tabaraka ta'ala, kuna bijirewa da'awar manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuna kin bin karantarwarsa da bin sunnonin manzansa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bayan kuwa da can wa kuntum amwata, da can kun kasance matattu ne ku, fa ahyaku, sai Allah tabaraka ta'ala ya raya ku. Bayan da ya raya ku, thumma yumitukum, sannan ya sake kashe ku, thumma yuhyikum, ya sake kuma rayar da ku, thumma ilaihi turja'un, sannan gare shi za ku koma. Kowa da kowa ga Allah tabaraka ta'ala zai koma. Me wannan aya take nufi? Allah yana magana da al'umma baki ɗaya, yana mamaki ta yaya Allah tabaraka wa ta'ala da ya saukan muku da ni'imomin da muka karanta a baya, tun daga wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, dukkanin wannan arziki da ni'imomi da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar muku, Allah sai yana mamakin to ya za ku kafirce ma waɗannan ni'imomin, ku ki bautawa Allah yadda ya kamata, alhalin kun manta cewa kuntum amwatan, da can babu ku, da akwai mutum, da babu kowa. Malaman tafsiri suka ce wa kuntum amwatan ɗinnan da aka ce shine da babu ku kwata-kwata, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku, ya fitar da ku daga jikin Annabi Adam alaihi salam kenan. Ina lokacin da aka tara kowa da kowa, kowa ya ɗauki alkawari a gaban Allah tabaraka wa ta'ala cewa zai bauta wa Allah shi kaɗai. Bayan da aka gama wannan taro, sai kowa ya haɗiye juna, aka dinga haɗiɗiyan juna. 'Ya'yan da zaki haifa gaba ɗaya kika haɗiye su, iyayenki suka haɗiye ki, aka dinga haɗiye haɗiye har daga ƙarshe gaba ɗaya halitta ta koma jikin Annabi Adam alaihi salam. An tuna wannan lokaci ko? Mun yi bayani ko? Na'am. To wannan shine rayawan. Bayan wannan rayawan, summa yumitukum, sannan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kashe ku. Ba kowa ya haɗi kowa ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗi, ya sa kowa da kowa ya haɗi kowa, an koma asalin tsatsan Annabi Adam. Kun ga farko babu ku, matattu ne ku kenan. Sai aka zo aka raya ku, kuka taru a wani fili, kuka ɗauki alkawari. Kun ga an samu mutuwa ɗaya da rayuwa ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To wasu malamai haka suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, wa kuntum amwatan, kuna matattu A cikin iyayenku. Fa ahyakum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da ku, sai aka busa muku rai. Karin farko idan mace ta ɗauki ciki, cikin yana girma yana girma, ai ba ta jin yana motsi, haka ne ko ba haka ba? Saboda ba a sa mai rai ba, to matacce ne a lokacin. Amma zuwa bayan wani lokaci sai Allah ya turo mala'ika, sai ya zo ya busa masa rai. To da zara an busa mai rai, yanzu ya zama rayayye ko bai zama rayayye ba? Kun ga ya zama rayayye. Fa ahyakum kenan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya ku. Kun ga an samu mutuwa ɗaya da kuma me rayuwa ɗaya. An gane? Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi shine wa kuntum amwatan, kun kasance matattu a cikin iyayenku, ba ku da rai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala fa ahyakum, sai ya sa muku rai, ya sa aka haife ku, kuka duro duniyan nan, kuka yi ta rayuwa a cikin duniya. Thumma yumitukum, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kashe ku. Idan mutum ya zo duniya ya gama shekarun da Allah ya ɗiban masa, ba zai mutu ba? To wannan shi ake nufi da thumma yumitukum. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshe rayukanku, kun mutu, a je a haƙa rami, a yi kabari, a bizne ku. Summa yumitukum kenan. Bayan kun an binne ku, thumma yuhyikum, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya sake rayar da ku. Idan alkiyama ta tsayi, ba za a tasarta da kowa daga kabarinsa ba? Ai rai za a busa ma kowa. To ita ce wannan rayuwar da ake nufi, shine summa yumitukum summa yuhyikum, sannan sai Allah ya sake rayar da ku karo na biyu. Bayan ya rayar da ku, sai a yi ma kowa hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Summa ilaihi turja'un kenan. Sannan ga Allah Tabaraka wa ta'ala kowa yake komawa, a jefa na wuta cikin wuta, a jefa na aljanna cikin aljanna. Allah ya samu a cikin 'yan aljanna. Shine wasu malaman suka ce dan adam yana rayuwa ne mataki mataki. Matakin farko shine rayuwar da mutum yake yi lokacin da aka tara kowa da kowa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine bayanin da muka yi. Kowa zai taru a gaban Allah don ɗaukan alkawari. Wani irin alkawari? Cewa za a bauta wa Allah shi kaɗai. Rayuwa ta farko kenan. Bayan wannan rayuwan sai rayuwa ta biyu. Rayuwa ta biyu ita ce mi? Ita ce wace rayuwa? Rayuwar da mutum yake yi a cikin mahaifiyarsa, ita ma rayuwa ce. Bayan mutum ya rayu a cikin mahaifiyarsa tsawon wani lokaci, wata 9 ko wata 9 da kwana 10, ko wata 8, ko wata 6, ko ba haihuwa wata 6? Ana haihuwa wata 6? Ba a yi? Ana yi? Ko wata 7 ne? Wata nawa ne? Wata 6 ko wata 7? 6 da kwanaki ma ana haihuwa? To mu kalli shari'a. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Walwalidatu yurdi'na auladahunna, ko iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekara 2 ga wadda ta so ta cika shayarwa. Haka ne? Wata aya ta ce kuma wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha, ko wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da ɗaukan cikin da haihuwa da shayarwa, yayewa kenan ko, 30 shahara, wata 30. To idan muka ce wata 30, waccan aya ta ce shekara 2 ake me ake shayarwa, wanda ya cika shayarwa shekara 2. Shekara 2 wata nawa ne? Wata 24. Idan aka cire wata 24 na shayarwa a cikin wata 30 na ɗaukan ciki da shayarwa, da saura wata nawa kenan za a iya haihuwa wata 6? Shine shari'a, za a iya haihuwa a wata 6. Idan an yi aure, malamai suka ce idan an yi aure tsakanin mata da miji sai suka haihu, sai aka lissafa aka ga ai Watansu 6 kenan da aure. Ran da suka cika wata 6 ranar ta haihu. Ɗansa ne, ɗan sunna, halattaccen ɗa. Eh, haka. Ɗansa ne. Ba ku ba yanzu ku yi ta yama ɗiɗi wata 6, to da cikin ta zo ba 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 ba. A'a, ɗansa ne kuma ɗan sunna. Abinda ake kaddarawa shine ranan da suka tare a ɗaki rana aka samu cikin. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne mai wahala a gurin Allah ba. Na'am. To rayuwa ta biyu kenan ko a ciki. Rayuwa ta uku, a saurara, shine rayuwar da mutum yake yi bayan ya fito duniya an haife shi. Rayuwar da muke yi yanzu kenan. Rayuwar da muke yi, ka je kasuwa, ka je ofis, ka je kaza, ka je kaza, kai shekara kaza a duniya, daga ƙarshe ka zo ka mutu. Wannan rayuwar da ake yi a duniya ana irga ta cikin rayuwar da ɗan adam mai Allah ya kaddara masa zai yi. Rayuwa nawa muka samu? Uku ko? Da ɗan adam yake yi. Yana ci yana sha bisa ga zance mafi inganci. Musamman ɗan aljanna idan ya aiki mai kyau ana sa shi a kabari, mala'ikun tambaya suka zo suka mai tambaya ya bada amsa, sai Allah ya umarci mala'ikun ya ce ku buɗe masa kabarinsa, a yalwata kabarin ya faɗi, a ɗauko gado da katifa da filo da mayafi da komai na gidan aljanna a kawo masa a kabarin. Ɗan ramin nan da kuke gani a ido ne, a idan duniya kuke ganin shi ɗan kankani, amma a lahira a rayuwar barzaku Allah zai faɗaɗa shi, a sa mai dukkanin wannan kayan alatun. Sannan Allah ya ce a yi making wani direct contact tsakanin shi da gidan aljanna, ƙanshin gidan aljanna, ni'ima gidan aljanna, abincin gidan aljanna, ruwan gidan aljanna ya ringa zuwa masa direct cikin kabarinsa. Wannan ko tun lokacin mutuwa mutum fa yake ganewa. Wani abu ya faru a ƙasar Saudiya, wani yaro ya zo mutuwa, saurayi. Likitoci suna ta ƙoƙarin gwaje-gwaje a kansa, an sa a sa oxygen, a sa wane ne. Da ƙarshe dai suka sallama cewa tabbas wannan yaro kawai mutuwa zai yi. Ga 'yan uwan shi a gefe da iyayen shi da sauransu. Sai aka ga yaro yana murmushi. A'a, sai abin ya ba likitocin mamaki. Sai suka ce wa iyayen, me ya faru murmushi yake yi kuma mu dai a iya tunaninmu mutuwa zai yi? Duk wani abu na jikinsa mai mahimmanci ya daina aiki. Saboda haka su a iya nasu tunanin mutuwa zai yi. Shikenan sai mahaifin yaron sai ya ga yaron kamar bakinsa na motsi amma muryarsa ba ta fita. Sai ya zo ya kara kunnensa a bakin yaron. Sai yaron yake mai magana. Sai aka ga mahaifin yaron yana zubar da hawaye. Shi yaron na murmushi, mahaifin kuma yana zubar da hawaye. To bayan yaro ya mutu an yi mai sutura, sai likitan nan sai ya dawo. Sai ce, na ga kaman ɗan nan naka yana gaya ma wasu kalamai, shi yana murmushi kai kuma kana kuka, me ya faru? Sai ce, abin da ya faru shine da na je abin da yake gaya mun a kunne na ce mun yake yi shi mutuwa zai yi. Alhamdulillah, ga shi nan ma 'yan matan gidan aljanna sun zo suna tarairayarsa, ga su nan suna tarairayar shi, suna ce mai barka da zuwa, muna farin ciki da zuwanka, suna mai kalamai masu daɗi. Ya ce wannan shine abin da ya sa na zubar da hawaye, shine kuma abin da ya sa kaga yana murmushi. Murmushin da kaga yana yi ba da mu yake yi ba, da su yake yi. Sai likita yake tambayan shi, to me ɗabi'un ɗan nan naka? Sai ce ɗabi'unsa shine kullum bai da aikin da ya wuce yawan karanta Ƙur'ani. Kullum aikinsa kenan karanta Ƙur'ani. In dai zaka gan shi idansa biyu, to zaka gan shi ko dai ka gan shi da Ƙur'ani a hannu ko kuma yana tilawa da ka. Aikin shi kenan. Da kun ga wannan matsayin ina ya kai shi? Ya kai shi aljanna. To kenan tun a duniya mutum yana gane mai matsayinsa a lahira. Allah ba mu ikon aikata ayyuka masu kyau. To rayuwa ta nawa muka ce? Ta huɗu ko? Ita ce rayuwar barzakh, rayuwar da ake a cikin kabari. Sai rayuwa ta biyar. Rayuwa ta biyar ita ce rayuwar da ake yi bayan an fito daga kabari, an taru a farfajiyar hisabi, filin lahira, inda za a yi hisabi, A ƙididdige ayyukan kowa. Nan ma wata rayuwa ne ake yi ta musamman, rayuwa ta biyar kenan. Rayuwa ta ƙarshe, rayuwa ta shida, ita ce rayuwa matabbata ta har abada. Ita ce rayuwar da ɗan wuta zai yi a cikin wuta, ɗan aljanna zai yi a cikin aljanna. Allah ya sa ma cikin aljanna. Shine thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ga Allah tabaraka ta'ala ne kaɗai za ku koma. Huwa alladhi khalaqakum. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halicce ku. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, shine wanda ya halitta muku duk abin da yake cikin ƙasa, jami'an, komai da komai. Duk abin da yake cikin ƙasa Allah tabaraka ta'ala ne ya halitta mana, ba dan komai ba sai dan mu ji daɗin zama a duniyan mu bauta masa. Ku kalla, duk abin da ka gani a duniyan nan na daɗi, gida ne, mota ne, abinci mai daɗi ne, mata mai kyau ne, kuɗi ne, komai da kuka gani a duniya an halitta maka shine dan fa kawai ka ji daɗin zama a duniya, ka kuma ji daɗin bauta wa Allah. Shine kaɗai dalilin da yasa aka maka wannan. Shi yasa duk wani jin daɗi da ka samu a duniya, in ba ka yi amfani da shi ka bauta wa Allah tabaraka ta'ala ba, to ya zama jin daɗin banza, ya zama kuma baka mori wannan jin daɗin ba. Amma alaman ka mori ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya maka shine kai amfani da ita gurin bauta masa. An baka abinci, ka ci dan ka bauta wa Allah. Shi sa mutane biyu za su ci abinci, ɗaya ya ci a banza a wofi, ɗaya kuma ya ci zai samu lada. Ta yaya? Misali, mutum biyu suna jin yunwa, sai suka zo gurin cin abinci, sai aka kawo musu plate ɗin abinci iri ɗaya. Abin da aka zuba a plate ɗin wane abinci, shinkafa, miya, nama da robar ruwa mai sanyi. Shi ma wannan yadda aka zuba ma wannan aka zuba ma wannan, dukansu suka ci abincin. Ɗaya ya tashi da lada mai yawa, ɗaya kuma ya tashi ba lada. Me yasa? Saboda shi wannan abin da yasa ya ci abincin saboda ya ji bala'in yunwa, shi yasa ya ci abinci. Kai, alhamdulillah, yanzu gashi ya koshi, ya ci abinci, cikin shi ya cika, yanzu bukatarsa ta biya. Shi kenan manufarsa na cin abinci, dan ya ji yunwa ne yasa ya ci, kuma gashi ya koshi, shi kenan za a ba shi lada? Ba lada. Shi kuma wannan dalilin da yasa ya zo cin abincin nan, ya zo cin abincin ne saboda ya samu lafiya da ƙarfi da ikon bauta wa Allah saboda wannan abincin. Kenan yana cin abincin ne saboda ya samu daman yin ibada, haka ne? To wannan ya ci abinci ne ta'abbudan lillahi, wannan kuma ya ci abinci ne adatan. Wannan ya ci abinci ne dan ibada, wannan kuma ya ci abinci ne cin abincin al'ada. Ina fata mun fahimta. To saboda haka mu ringa bambanta niyoyinmu a komai. In nan muka aikata shi yadda shari'a ta ce, sai mu samu lada. Kin ji kishirwa ne? To kin ɗauko kofin ruwa, za ki sha ruwan nan ne ba don komai ba saboda ya ƙara miki lafiya da ƙarfin gwiwan bautawa Allah. To in kin sha ruwan sai ki samu lada. Kin sha ruwa ne kawai saboda kin ji bala'in kishi, bari ki sha ruwa don ya kashe miki kishi, kin sha a aikin banza. Ina fata mun fahimta. To sai ka ga mutum biyu sun yi aiki iri ɗaya, ɗaya ya tashi da lada, ɗaya kuma ya tashi aikin banza, ba lada ba zunubi. Kenan rayuwar musulmi cike take da tsari. Ina fata mun fahimta. Shine Allah ya ce wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ubangiji ta'ala shine halitta muku dukkanin abin da yake doron ƙasa dan ku ji daɗin bauta masa. Sun mastawa ila sama, sa'annan sai ya nufi sama. Fasawahunna sab'a samawat, sai ya daidaita ta ta zama sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, ai wa huwa alimun bi kulli shay'in. Ubangiji ta'ala masani ne ga komai da komai. Duk abin da muke yi yana sane, duk abin da muke aikatawa yana gani. Ina fata mun fahimta. Saboda haka ya rage namu mu yi mai kyau don mu samu sakamako mai kyau. Yanzu dai mun ji a abubuwa da yawa da muke aikata su haka kawai, akwai yadda za mu juya sai mu koma muna samun lada. Haka ne ko ba haka ba? To duk abin da za ki yi ko za ki ci ko za ki sha ko sutura ne za ki sa, Zan sa suturan nan ne kawai, ki kudurta a ranki, zan sa suturan nan ne saboda in rufe tsiraicin jikina don in ji daɗin bautawa Allah. Kin yi ibada. Sabanin wanda kawai za ta sa suturan ne saboda kawai ta sa sutura, ta ga mutane na sawa, ko kuma don ta kece raini, ko ba haka ba ne? A je gidan biki a ce ka ai kun ga leshin da wance ta sa, ai ta cinye taron nan, ba wanda ya sa kayan da ta sa. Aikin banza, aikin wofi. In kin mutu, iyakaci a sai yadin alawayyo na ₦100 da wani abu ko 200 da wani abu, shi za a nannaɗe ki da shi, a je a watsa wa rami, a jefa wa tsutsotsi da gara da zago su je su cinye. Ba shi kenan ba? Shi kenan ya ƙare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya rahim ad-du'afa'i wal ghuraba'i wal fuqara'i wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina wa ala sa'iril muslimin al muwahhidin min kulli makan. Allahumma shfi mardana warham mautana. Allahumma shfi mardana warham mautana. Allahumma rabbi lana auladana. Allahumma rabbi lana auladana. Allahumma rabbi lana auladana. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.